Wata rayuwa ɗan adam na ƙaruwa. Ni na sani tabbaci ga gudunmuwa. Wata rayuwa, wata rayuwa babu kyau. Wata rayuwa, wata rayuwa tana da kyau. Wata rayuwa na tsinci kaina damuwa. Wata rayuwa babu kyau. Wata rayuwa, wata rayuwa.
Lamba, lamba, lamba. Amincin Allah ya tabbata a gare ki. Alhamdulillah. Ina ta nema kaf na yawace makarantar nan kaf. Kullum cikin gararan ba nake da nema kyakkyawan mace kamar ki. Har yanzu ban samu ba. Amma yanzu na samu kuma na san na dace in Allah ya so. Na san ina ga kin san ko ni waye ko? Sunana Abdul, amma ana mini inkiya da oversize, kila size, ɗan size, Alhaji Mangal. Ga ɗan banzan kuɗi amma babu lalura.
Ba kai ne na ji ana ce ma ɗan manya ne ko mene? Ko yaron ɗan manya?
Cast, cast. Kai, amma gaskiya kin maman casting, ya za ki dube ni ki ce wai yaron ɗan manya ne? Ka gani ko shi an matsalar haɗa alaƙa ka da 'ya'yan masu kuɗi nan. Shi yasa kenan kina dubi na, kina dubi kenan ɗan mallan na ɗan manya na taimaka min, yana saya mun me, yana saya mun me, yana taimaka mun. To bari in gaya miki ɗan manya, wani bi ma ni ke bashi na abinci.
Eh?
Ko sisi bai da. Shi yasa na gaya muku in mun haɗa alaƙar mu da 'ya'yan masu kuɗi sai ku dinga ganin ai su ke taimaka mana.
Ka ce abin duk suna ne.
Ɗan manya da ke wayan mato da a hannun shi ni na saya mai. Ko kenan kwanan nan soyayya muna ɗoriya zan canza miki waya. Zan saya miki iPhone 6 minus.
Gaskiya ne.
Da Allah ki gaya mun sunan ki dai. Ko sai na zagayo na shigo class ɗin ne ba mallan ciki ko? Ba kowa ma.
Ka san ni ina rayuwa na ne ni kaɗai.
Allah sarki. To ai gashi ke samu abokin rayuwa. Ni ma ina buƙatar abokiyar rayuwa. Ni ma haka nake rayuwa ta ni kaɗai. Daga ni sai ɗan manya, kuma yanzu ke kawo magana wai ina ƙarƙashin ɗan manya, ɗan manyan wa ni ko ɗan yarinya ma ni ba ruwana da shi daga yau.
Shi yasa ka gani bana shiga cikin 'yan makarantar gurin nan saboda ni na fi so na yi rayuwa na ni kaɗai ba tare da kowa ba.
Kamar ni kenan. Kamar ni kenan. Dan Allah ki rayuwa da ni.
Ni karatu na zo yi ba komai ba.
Ah,
Ba wai shiga cikin sha'anin mutane ba, ni karatu ya kawo ni.
ka ji fa casting. To ai mu ma karatun muka zo yi amma muka haɗa biyu. Ki haɗa biyu. Mu ji daɗin rayuwa. Rayuwa ba ta yi yanzu ba soyayya.
Kana ganin kana ganin idan aka haɗa biyu karatun zai fi ko kuma abin da aka mai da hankali a kansa shi zai fi?
Haba baby ki kula mana. Eh, komai za mu mai da hankali akan komai amma dan Allah dan Annabi ki so ni. Wallahi in biki so ni ba zan iya samun matsala.
To zan baka zaɓi.
To. Ko ma na me gaya min, ko ma na me.
Idan har ka cinka to zan so ka.
To.
Ina so duk wanda za ka tambaya ko kuma ka yi iya lissafinka, idan dai har ka cinki sunana to daga ranar zan so ka.
Casting. Wai iya wannan kaɗai?
Iya shi kaɗai nake so ka yi.
Wai yanzu kan sunan ki ɗai, suna ɗai.
Shi kaɗai nake da buƙata.
Shi kaɗai ba kya buƙatar komai in ba suna ba.
Sunana kaɗai nake da buƙata.
An gama, ba na littafin ki da kika rubutu cikin shi. Miƙo mu.
Ok, so kake ka gani?
In ga me?
To ai ni ko littafi bana yawo da shi a makaranta, a kaina nake ɗaukan komai.
Casting. To shi kenan ba damuwa. Kin gane? Yanzu ba nan da one hour. One hour. Yanzu zan zo da sunanki. A littafi ma zan zo da shi.
An gama.
Da Allah to ki ɗan ce min wani abu mana ko zan.
Ai.
Ai na gaya maka idan har zan so ka, to sai ka faɗi sunana.
Eh. Ba damuwa. Suna kaɗai ko? Kin samu.
Sunana kaɗai nake.
Wata rayuwa ɗan adam na ƙaruwa. Ni na sani tabbaci ga gudunmuwa. Wata rayuwa.
Muna neman Muktar kuma har yanzu ka gashi malam ya kusa shigo.
To ni dai yanzu ban ma san Mu duba aji ma ina.
Gaskiya mu je mu duba shi.
Kai, kin ma gashi yana ma nan cikin aji. Mu yi sauri mu je mu
Ok, to mu je.
Rayuwa na tsinci kaina damuwa. Wata rayuwa. Rayuwa.
Muktar, ya ake?
Assalamu alaikum salam. Eh. Lafiya lau.
Ya karatu?
Alhamdulillah.
Wallahi tun ɗazu nake neman ka.
To Allah sa dai lafiya ko?
A lafiya lau. Kin ga za ki iya zama ta nan?
Mm, zan iya zauna.
Wallahi malam ya bani wani assignment nake ta son don Allah ka ɗan riƙa min. A'a, na san za ka iya cewa fa ba yanzu ba. Gaskiya yanzu nake buƙatar shi kafin ya shigo aji.
Ba haka ba ne wallahi, kin sani sai a hankali wallahi.
Na sani ne dai bari in ɗauko don Allah ne dai ka ɗan riƙa mu. Ya haƙuri. Muktar, Muktar, Muktar namu. Ai kai namu ne.
Ina jin daɗi sa.
Ah, ka bari kawai kwanan nan kai ya ɗau zafi wallahi. Ka ga dama inda nake so ka ɗan riƙa mun. Gashi.
Leƙo ki ga yadda za mu yi saboda wata rana ba za na miki ba.
Kana ma farawa.
To shikenan. Ina to ita ba za ta matso ba shikenan.
Zo ki zo mu zauna kin ji?
Matso mana.
Kai. Ka ce za a sha fama.
Eh mana. Ke kuma yake taya ni wannan ko?
Mm. To akwai pen a hannunku? Ko in ba ku?
Eh ba ku. A'a. Ai karatu ne ba rubutu zan yi ba. Hai, wannan wajen ya ban wahala.
Allah.
Akwai matsala.
A ba wani matsala kai da na san kanka kuma haba Muktar.
Ai ba ƙarya nake miki ba.
A na san kanka ai. Ai kamar an gama da shi.
Wallahi kamar an gama na daɗi na da shi ne baya wasa da karatunsa.
Kar ki zuga ni ke kuma. Saboda ke kin san wannan ita ba ta da aiki sai zoliya wallahi.
A gaskiya take faɗi.
A'a.
Wata rayuwa babu kyau. Wata rayuwa.
Majid, Majid. Ina za ka je haka na sauri?
Wallahi wani na manta ne ina son in je in ɗauko ne.
Ya kuma wallahi magana nake son gaya maka tana da muhimmanci. Maganar mutumiyanka ce.
To ko kuɗin jiran nan in je in dawo.
To ba matsala bari mu jira ka nan wurin.
Ɗan jira nan.
Kar ki damu kin gane ƙawata? In ya zo ki gaya mai duk abin da yake gaskiya don Allah. Kin gane? Ban so a samu matsala daga wurin mu. Kin gane ko?
Ba matsala.
Alaikum assalam. Ka dawo Majid?
Wallahi kuna nan kuna hutawa.
Ka ga abun Allah zai sauka mishi.
Wallahi. Ya ake ciki ne?
Shikenan. Ga ta nan. Da ka zauna ko?
Mm. To, na gode.
Mm. Ga ta nan ke sai ki mai bayani ko?
Ina jin ki, ya aka yi ne?
To, Majid, dama wani ne a nan makarantar, wani gaye ne ya ce yana sona, ni kuma ba na son shi. Ba don komai ba, kawai ba na son shi ne. Kuma ni ban san yadda zan gaya mishi ba na son shi ba. Ina son ka gaya min ya zan gaya mishi ba na son shi.
To, abu na farko da za ki fara yi a rayuwarki, ko kuma abu na farko da za ki fara gaya mai, ke musulma ce, sannan shi musulmi ne. Ba zai yiwu ki buɗe baki kai tsaye ki ce mutum ba kya son shi ba, ba zai ji daɗi. Sai dai ki biyo ta wasu hanyoyi waɗanda za ki nuna mai alamun cewa shi kina son shi amma ba da soyayya ba. Inda za a iya fahimta kuma za ku fahimci juna ba tare da wani faɗa ko gaba ta shigo a tsakaninku ba.
To ai Majid mun gode sosai Allah ya saka da alkhairi.
To Majid, mun gode. Allah ya saka da alkhairi.
Allah bar zumunci.
Sai an jima ko?
To yayi.
Abin da zai baka haushi, su biyu suka sa shi a tsakiya. Just idan da a ce ita kaɗai ce suka sa shi a tsakiya, kai da ma a ce suna zaune ne a aji ko a wani wajen normal, a tafiya suke yi suna dariya, ka gane, suna shewa, tana mai wani, ka gane, tana mai wani shagwaba, na ce to.
Zuciya na ta farfasa take, Qur'ani.
Amma dai baby akwai ka da abu. Shi wannan gagarin kuma har ya kai ka zo kana wani ɓata ranka akan shi. Haba baby.
Ke.
Ka gane mana kai ma.
Dan Shi abokin gaba ko ya yake ko abokin takara, to duk kankantarsa, sauro yanzu kaman sauro ƙaramin halitta ne, kai ga ka jibgege sai iya
Wane ne gagarin ma?
Ya hargitsa
zai iya hargitsa ma wannan ɗinka.
Haba baby.
Wallahi ka sa zuciya na ta gudu.
Kai kuma sai ƙara taya shi ka kai.
No, ba ta shi ba ne ai.
Haba.
Ai abin ne ban mamaki a matsayin ki na babban yarinya kina tare da manyan yara irin mu.
Ne gagara?
Ki je kina kula wannan majagan gagaran. To ko wani dan gajeren nan wanda suke tafiya da dan manyan nan. Ai na rantse da Allah ko
Ni dai ba ni da wani saurayi makarantar nan sai kai. Wane ne gagara kuma? Da Allah ka daina ɓata lokacin ka saboda gagara da Allah.
To Allah ya sa haka. To Allah ya sa haka.
Haba baby.
Wata rayuwa na faɗa. Wata
Eh, kai. Do Allah ki daina wannan maganar.
Ba don wani abu baby, ai da sai na ce ma I love you.
Wayo!
Faruwa kuma baby?
Kai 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 kai. Allah sarki duniya.
Me ke faruwa haka baby?
Ba dole ba.
Ka tsorata ni wallahi.
Dole wal ke duk abin da yake so in miki zan miki.
Allah baby.
Ko ma me?
Da gaske baby.
Dan dai in samu biyan buƙata ta.
Gaskiya ne. Ina ji da kai baby wallahi.
Wayo uwata.
I love you baby.
Kai me yake so?
To baby.
Duk duniya faɗi abin da yake so, ko dan mutum ke so ga mu.
Baby, in faɗi abin da nake so kuma?
Faɗi.
Wannan keken taka nake so baby.
Wane? Kuturun uba. Gaskiya ba zan iya ba keken nan ba wallahi.
Baby ni fa.
Na gado ne.
Ka gama cewa zaka kai ni Bollywood. Ni da wannan keken.
Ai duk inda yake so in kai ki zan kai ki, ba Bollywood ba wallahi ko karkashi.
Yanzu baby wannan keken za ta haɗa mu da kai kuma, haba baby.
Gaskiya dai ki haƙuri. Mu dai je ko ba ka ba. Amma dai maganar wai in bar miki keke.
Ni ban ji daɗi ba gaskiya.
Wata rayuwa ɗan adam na ƙaruwa. Ni na sani tabbaci ga gudunmuwa. Wata rayuwa.
Dan manya kowa ya watse fa makarantar nan, gashi ko mashin babu.
Kuma injiniyan nan na kira shi a waya ya ce min ko ya gama ne ko bai gama ba, shine nake ta tunani.
To yanzu kenta kawai mu je direct ga gareji. Mu je gareji ka ɗauki motar ka saboda ka san akwai casun nan ba.
Ba casin nan duk yanda za a yi, duk yanda za a yi casin nan a to da yarinyar nan.
A zo da ita kawai.
Duk yanda za a yi a to da yarinyar.
An gama.
Wata rayuwa, wata rayuwa. Zuciya na faɗin sai ke, na so ki so na can gaske, in babu ke na zane, don Allah ki zo ki ɗauke ni, zuciya.
Na wawo.
Kai dan manya, kaga dan wahalan nan yau bai tara mutane ne musu ƙarya ba abin da ya saba. Kaga tsinan ne. Gashi nan.
Wannan Majid ɗin mana.
Majid ne a
Kai sarkin ƙarya.
To, sarkin gaskiya.
Dan masu gari ke kiranka.
To, Allah ya sa ba laifi ne ma dan masu gari ba.
A yan kaje kaji.
Assalamu alaikum.
Amu alaikum salam.
Allah ya sa ba laifi ne ma dan manya ba.
Ba laifi kai ba. Dama tambayar ka nake so na yi. Idan mutum yana son yarinya ita kuma
Casting kai.
Mai gida ne yake son wata yarinya kuma tana raina mai da hankali.
Salim Ahmad Yazid, ɗan manya. Ga kuɗi, ga cikar haiba, tubarkalla masha Allah. Wace ƴa ce za ta ganka ba ta so ka ba? Kash. Amma dai.
Amma dai me?
Aboki, mata tamkar ƙwai suke, lallaɓa su ake kuma da tarbiya. Kuɗi ko izza ko taƙama ba za su sa su so ka ba. Sai ka ajiye wani abu da yake damunka. Ka kiyaye da wannan.
Ni kuma yanzu a duniya akwai yarinyar da ba zan mata takama da izza da kuɗi ba.
Tunda Allah zai faɗa mana haka ne ma?